الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله تبارك وتعالى عن ختم التجاني وعن جميع خلفائه وعن صاحب الفيضة وعنا بهم آمين. ‘Yan uwa, mu gode wa Allah wanda ya ba mu cikin falalansa da taufiƙinsa waɗannan ranaku masu tsada, masu sarki, wanda Allah madaukakin sarki dama ya faɗa wa zakkirhum bi ayyamillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi fi ayyami dahrikum nafahatin ala fata'arradu laha fala'alla ahadan tusibuhu nafhatun la yashqa ba'daha abadan. Duk lokacin da Allah zai baka wanda za ku taru a cikin tare da ‘yan uwa cikin Allah, to ba shakka wannan ranan rana ne daga cikin ranakun da Allah ya keɓance shi, ya zaba ma shi don ya zubo maka gata a ranar gobe. Maulanmu Shehu Tijjani yana cewa mulaqatul ikhwani khairun min qira'atil azkari wal awrad, لأن الأذكار تقضى إذا فاتت وملاقاة الإخوان لا تقضى. La'alla a cikin wannan zarf wanda ya tara mu dukkanmu, yadda muke ji kowa muna raya ‘yan uwantaka na musulunci wanda Allah ya umarce mu, muna jin kowa ‘yan uwa ne, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa al-mu'minu mumini kal bunyanil marsus yashuddu ba'dahu ba'dan. Irin wannan ma'ana muna tarjama shi a waƙi'i. Lalle mun gode ma Allah bisa wannan ni'ima, kuma za mu baiwa Sayyid Muhammad Abdullahi Kajama don ya yi wa babban bakonmu wanda ya sharrafa mu, ya sharrafa wannan gari, kuma ya kawo mana ziyara a nan don soyayya cikin Allah, ya yi masa marhaba da sauran 'yan uwa waɗanda sun halarci nan guri. Wal kalimat lakum.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lalle kaman yadda mai gabatarwa ya faɗa, wannan rana ne mai albarka. Rana ne da muka karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu, ɗaya daga cikin yayunmu, ɗaya daga cikin malamai, manyan malamai na addinin musulunci. Kullum ba na so a ce wannan malami ne na ɗariƙa ko malami ne na kaza, malami ne na addinin musulunci, saboda addini shine ya rufe komi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake faɗa, addinun nasiha, ballighu anni walau aya, sallu kama ra'aytumuni usalli. To duk wannan Annabi yana so ya haɗa zukatanmu akan addini, kuma muddin mun haɗu akan addini, mun tafi akan addini, ai fahimta kamar yadda sahabbai suna da fahimtan su kowa, haka kuma sun samu saɓani, haka malamai kamar Imam, mun ga Imam Malik, Imam Shafi'i, akwai wannan almajirin wannan ne, wannan ma ya zo ya yi mazhaban shi, wannan ma ya zo ya saɓa wannan, amma ba su fita daga igiya na ‘yan uwantaka ko kuma igiya na girmamawa ba. To kuma gaskiya ba wai dan Imam Junaid yana nan ba, lalle ɗaya ne daga cikin za mu ce shabab wanda suke da'awa ma wannan addinin musulunci, kuma suke kira zuwa ga haɗa kan al'umma a duk wani abubuwa ko kuma karatuttukansu wanda muke ji. Lalle al'umma sun mishi shaida akan wannan a gida da nan ma muna bibiya duka.
Kuma wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne a zamaninmu na yanzu a samu mutum a cikin wannan shekaru na shabab wanda ya yi riƙo da igiyan Allah, kaman muna cewa ma kaman ko mu ne ko kuma an kusa zuwa zamanin da ake cewa kaljamra, wanda ya riƙe addini kaman ya riƙe wannan garwashi ne, saboda abubuwa mushattatat da suke da yawa da kuma ba wanda suke ɓata abu sun fi yawa. To lalle a irin wannan zamani in mun samu ɗaya daga cikin shabab wanda ya riƙe addini, ya kamanta wannan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama mana masal a'la ma shabab suke koyi da shi, to lalle ba ƙaramin ni'ima ba ne. Ya kamata mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. Kuma Imam Junaid ya zo wannan ƙasa mai albarka, ƙasan ilimi, ƙasan Al-Azhar Sharif. A Masar ƙasa ce wanda aka sani tun zamanin annabawa, wanda suka karɓi sahabbai, suka karɓi wannan ‘ya'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka idan mun duba su Sayyada Nafisa, lokacin da Allah ya mata rasuwa, mai gidanta yana so ya kai ta Madina, da daddare ya mafarki Annabi ya ce mishi ka barta a Masar. Kamar lokacin da Sayyidina Hussein, a yanda dai ake faɗa, su sai da Zainab suka zo bayan hadisa ta Karbala, aka ce Masar tun farkon ta har ƙarshen ta ta fita ta karɓe su. Kuma har yau innan idan mun ga yanda Misrawa suke bin girmama 'ya'yan Annabi da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, har wanda ba musulmi ba idan kun samu saɓani da shi sai ya ce ma salli ala annabi, kai salatin Annabi. To ana salatin Annabi an gama faɗa shi kenan, kuma komin fushinka ka huce. To irin wannan koyi muke so al'ummarmu na Najeriya. Lalle muna kishi mu ga al'ummarmu na Najeriya suna da irin wannan. Kuma a kowanne lokaci idan al'ummar Najeriya ba wanda ya fi mu ko kuma ya kai mu yawan tafiye-tafiye. Idan mun duba wanda suke gwamnati kullum suna tafiye-tafiye, haka 'yan kasuwa, haka samari, ba wanda dai duk inda ka shiga a duniya zaka ga ɗan Najeriya. To ya kamata wannan sakafa na 'yan uwantaka, sakafa na wannan lokacin da za a yi idi na su Kiristan, musulmai suke tafiya su musu gadi. Lokacin da ake idi na azumi ko layya, su Kiristan suke zuwa su yi gadi. Kamar yadda a ƙa'ida ne na sojojin Misra, duk lokacin da aka samu wani soja ko wani security ko wani abu ya yi wani magana na addini ko ya kawo ɓangaranci, to kawai mutuwan shi ne zo. Ba wai koren shi za a yi ba, gaba ɗaya kawai mutuwan shi ne zo. Saboda haka suna aiki kansu a haɗe, ba za ka taɓa jin wani ya zage wani ko wani ya ci mutuncin wani ba. To lalle a Najeriya na san Imam kuna ƙoƙari a kowanne lokaci kuna ta fama, amma gaskiya.
Imam a ɗan mana muhadara a kai saboda 'yan uwa dukanmu mu amfana kuma mu san muhimmancin wannan zamani namu na shabab. Saboda zamani ne kamar in mun duba Maulana Sheikh Ibrahim Inyass yana cewa lokaci na shabab shine lokacin da zaka samu komi. In dai baka yi shi a lokacin shabab ba, to kamar ya wuce, yawa ya ma wuce ka. To saboda haka wannan lokaci ne idan mun duba sahabbai su Sayyidina Ali su da yawanci sahabbai za ku ga shekarunsu 18 ne, 20 ne, ga duk wannan fada'il na sahabbai da ake faɗa ba shekaru ba tsofaffin mutane ba ne lokacin da suka samu wannan ni'ima ko kuma suka yi ma hidima ma addinin musulunci har suka samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda lokaci na ga za mu tsaya a nan. Muna marhaba da Imam a cikin 'yan uwan shi, a cikin gidan shi, kuma a cikin garin shi. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya maimaita mana wannan ziyara, kuma Allah ya sa kar ku yanke zuwa Masar, ya zama dai ana ta zuwa, mu ma muna tafiya, ana zuwa muna tafiya dai insha Allah. Allah ya sa mu dace. Masha Allah.
Shi da ayoyi na Ƙur'ani. Don haka za mu gayyaci ɗan uwa Barhama ya karanta mana ayoyi na Ƙur'ani abin da ya sawwaƙa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
In تتلها خيفة من حر نار لظى، أطفأت حر لظى من وردها الشهي، كأنها الخوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالحمم. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ubangiji Allah ya sa irin wannan taron za mu kuma yin shi fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san dama Shehu ya ce dawa'i ya da'i wa huwa hubbi Muhammad. Haka nan mu masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna da cuta, to sai Allah ya taimaka mana muna da kuma maganin cutar. Har kullum muna son mu karanta Qur'ani, muna so kuma mu yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Liqa'u zawi sidqin laqahun li batini. Da aka ce haka, irin taruwa wanda za a karanta ayoyin Qur'ani, wanda za a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za a tunatar da 'yan uwa a ciki, to irin wannan saduwan ne aka ce laqahun li batini. Don haka za mu kira Disan Barhama kuma ya zo ya rera mana shugabanmu, abin alfaharinmu, mai cetonmu, sayyidul wujud wa alam shuhud, maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. تفضل.
يممت رسول الله طه المقدسا عن الند والأضداد أصلا مؤسسا. رسول وأصل الناس ماء وجندل، فلا إنس في ذاك الزمان مؤنسا. تطور في الأطوار في كل هيكل، وحتى بدا للناس قرما مقدسا. وجاء بأمر الله يدعو مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا. هدى الله أقواما قفوه أجلة، وضلل قوما قد قلوه وطمسا. ألا فاذكر الصديق ثاني حبيبنا، فقد أنفق الأموال عمر أنفسا. ألا فاذكر الصديق ثاني حبيبنا، فقد أنفق الأموال عمر أنفسا. وهرول إلى ذكر السراج ملاذنا، ذا عمر الفاروق من لم يوسوسا. وثلث بذو النورين عثمان مادحا، فقد بدد الأموال في الله منفسا. وحبي وزير البدر باب علومه، علي أبي السبطين ليس المقنسا. بجاه رسول الله والصحب جملة، فنفس كروبي نفس الكرب نفسا. صلاة وتسليم عليه بقدره، مع الآل والأصحاب ممن تقدسا حق قدره ومقداره العظيم.
وخير جليسي من يردد ذكره، أحب فتى يشدو بالأمداح لافتا. Haka Shehu ya ce, alhamdulillah. To, baya ga haka, za mu mika abin magana zuwa ga babban bakonmu, maulanmu Sheikh Junaidu, don ya ba mu guzuri. Dukkanmu nan ɗalibai ne. Mun zo nan, mun bar wani ma kafin ya zo nan bai taɓa ma barin ko da state nashi ba, sai ya zama gaba ɗaya ya bar ƙasan, wasu ma sun bar yani mashari'a na neman duniya don su zo su karanta ilimin addini a nan. To har kullum dama abin Allah, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Duk wani abin da za a yi, duk wani yani infaq ɗin da za a yi ma mutum saboda kar ya sha wahala wajen neman ilimin addini, to in dai abin na Allah ne, to dole ne akwai aqabat, dole akwai yani abubuwa cikas wanda zai sa mutum sai ya sha wahala. To muna so Imam ya tunatar da mu ɗalibai irin yadda magabata suka sha wahala wajen neman ilimi. To amma wannan wahalan su ba su gan shi wahala ba, wanda natijan wannan wahalan shi har yanzu muna amfana da shi kuma har gobe. Muna so Imam ya mana tsokaci kan muhimmancin ilimi, neman ilimi da kuma haƙuri wajen neman sa, tare da kuma ladabi wajen isar da abin da Allah Madaukakin Sarki ya sanar da ɗalibai na ilimi zuwa ga al'umma. Tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko manya-manyan malamanmu, shehunai, masana, rabbaniyun kuma duka gaba ɗaya, musamman sayyidi da muke tare a zawiyansa, Sayyidi Abdullahi Kajama, mai rainon ɗalibai da kuma tarbiyyansu da kulawa da su, alhamdulillah. Na ji ana cewa cikin yabon da ake yi na kulawan da yake yi, wani maganan wanda ya yabi Ibn Nasir, qaumun azizun jaruhum, lakinnahum yaslu bihim an walidaini wa maulidi. Allah ya saka da alkhairi. Da Sayyid Zuhair, wanda duk muna tare a nan, Allah ya ƙara yarda, babban malami mujtahidi, da Sayyid Ilyas Abubakar, da Sayyid Abdullahi Mustapha, da Sayyid Abul Fathi, da kuma abokina ɗan uwana wanda muka taho tare da shi. Ya taho daga London, a can yake zama, ni kuma na taho daga Nigeria. Kuma zuwa ne kawai na musamman don mu zo mu gane ma kanmu abubuwan da muke ji da labaran da muke samu, da abubuwan da muke karantawa a littafi. To laisal khabaru kal mu'ayyan. Na daɗe ina jin wasu waƙoƙin Hafiz Ibrahim da yake yi wa Misra. Wa kafal khalqu yanzuruna jami'an kaifa abni qawa'id al-majdi wahdi. Wa bunatul ahrami fi salifi ad-dahri kafawni al-malama inda at-tahaddi. Ana tajul ala'i fi mafraqi ash-sharqi wa durratuhu qala'id itqi. Ana in qaddara al-ilahu mamati la tara ash-sharqa yarfa'u ar-ra'sa ba'di. Wato, na daɗe ina rayuwa a environment ɗina, ƙasa na, cikin jama'a na, amma ina son, wato, kaman wata tsoka ce aka ciro ta daga Masar aka ajiye ta a gurin da nake. Saboda duk wani ɗalibin ilimi ba zai ɓuya ba tsananin soyayyansa zuwa ga Masar, sai dai idan bai samu dama ba. Wannan fataran mun yi mukabada da ita na soyayyan zuwa Misra, damuwa da sauransu, har dai Allah Ubangiji ya sa muka ɗan samu abin da muka samu, muka ɗan tsitsinci abin da muka tsinta, amma kuma Har gobe muna da fata, muna da burin Allah ya sa muna da hazzi a cikin Masar. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, abinda na gane ma idona.
Wato harshe na ba zai iya faɗa ba ma, baki na ba zai iya furtawa ba, kawai ana arani muwaffaqan. Wato Allah ya mun taufiki ne, ya datar da ni ne, wani al'inayar rabbaniya ne Allah ya lulluɓe ni da shi, sai na zo ya bani dama na je guraren da na je, na ga abubuwan da na gani, na haɗu da irin mutanen da na haɗu da su. Guraren da na je na gani, da malaman da na gani, da shehunai, da shugabanni, da waliyai, abin la yuqal, haske baki ba zai iya faɗi ba. Kuma alhamdulillah rabbil alamin, na zo yau ɗin nan, kafin mu zo nan mun tafi Ba'us, can Madinatul Ba'us, wajen da ɗalibai suke cikin jami'a ko muka je Jami'atul Azhar, muka je tare da Sayyidi Zuhair har ɗakinsa muka je, muka je ɗakin Sayyidi Ilyas, wanda alhamdulillah rabbil alamin haka muka haɗu da 'yan uwa da kuma manya-manyan malamai wanda muka yi ta ajiya ma Allah ya sharrafa mu da ziyartar Maulana Sharif Ibrahim Salih Hussein, wanda na ziyarce shi a Najeriya, amma ban samu irin abin da na samu a nan ba. Jiya muna tare da Sheikh Muhammadu Khamis duka sauransu. To gaskiya alhamdulillah, Allah Ubangiji ya so mu, ya yarda da mu, mun gode masa. Lakal hamdu hatta la yakuna linadikin min alqawli illa alhamdu walhamdu walhamdu. Ji Shehu Ibrahim shi godiya ya tabbata gare ka Allah, har ma mai magana ba yi da abin da zai ce sai dai ya ce alhamdulillah, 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 alhamdulillah. A alal haƙiƙa kusan banda abin da zan ci, saboda duk ɗalibin da yake ɗan Azhar wani ya zo zai yi magana a gaban shi, to gaskiya labudda an yi tala a sama lisanu, dole ne harshen sai zamanto yana rawa, saboda ya riga yana kwankwada ne daga matizgan mamba'un nubuwa, wanda kawai su Allah Ubangiji ya yarda musu su zamanto su ne kiblatul ilmi wal ulama, al-Azharu Sharif. Dan haka kusan faɗin wannan mawaƙin ne, anna yusawwa bi anfin naqati zamba. Kaga ba za a kissan nan na banu wanda ake tsokanansa banu anfin naqa ko, sai kuma da aka zo aka yi mishi wannan baitin anna yusawwa bi anfin naqati zamba, sai kawai ya zamanto kuma wani sharaf ne da daraja gurin su ma a ce musu banu anfin naqa din. To alhamdulillah rabbil alamin, ɗalibin Azhar babu wani abin da wani zai zo ya ce mishi. Wallahi wallahi a zuciyana ina burin ina ma ni ku ne. Wallahi wallahi a zuciyana ina burin ina ma ni ku ne. Kuma ina jin wani abu a zuciyana dangane da ku. Ɗazu ma na faɗa a can abin nan. As'adu ayyamikum fil hayat shine wannan kwanakin. Duk abin da zaka ƙirga kana lissafin zaka isa zuwa ga kaza nan gaba bayan ka gama jami'a bayan kaza, sa'adan bata kai wannan sa'adan da yake cikin wannan da'iran ba. Sai dai kawai zaka na ganin shi da wahala. Wani abu ɗaya, ai da muke yara kullum muna ahlam ne, muna mafarkin mu girma mu samu kaza, mu zama kaza, mu yi kaza. Amma yanzu yayi muke ji? Muna jin wallahi wannan yarantan da Allah a dawo mana da shi ko na kwana ɗaya, haka mutum yake ji a ransa. Masuliya. Sai mutum yana jin ina ma a ce baya ya dawo. Amma kuma a bayan lokacin yana damuwa, yana ganin yana cikin kunci, yana ganin yana cikin wani rashi, yana ganin yana cikin wani rashin hurriya. To amma hakika al-insan ya'ishu min ajli sa'ada, wa kullama marra alayhi yawmun ba'uda an sa'ada.
Mutum kullum yana rayuwa ne saboda farin ciki, ya isa zuwa wani abu na jin daɗin rayuwa, ya yi farin ciki, ya ji daɗi. To duk kwana ɗaya kuma yana nisa da farin ciki, duk kwana ɗaya ko me zai zama a duniya. Saboda haka fanal hazzaka minhu qabla fawti shabab, alqalbu qad adnahu hubbul jamal, was-sadru qad daqa ala ma yuqal, ya rabbi hal yurdika hadha az-zaman wal ma'u yansabu amami zulal. Ka ribaci lokacinka kawai, a yi amfani da wannan daman da aka samu na karatu. Ka duba Alusi wannan Alusi a cikin baitocin da ya yi ma Ibn Nasir, kusan awa'il na baitocin gaba ɗaya yana yin hira ne da shauƙin wata rayuwa da aka yi ta a tiskadi, rayuwar da aka yi ta tsakanin toka, rayuwar da aka yi ta tsakanin bara, rayuwar da aka yi ta tsakanin wato kokuwa akan loman tuwo. Ko wata jazibul khulasa'i khasatin bihamil unsi a'zaba min sulafati sarfani, la akhtashi zufran wala naban wala akhsha li bayni mughawwirin aw munjidi. Yana faɗan gashi nan yana sifanta wasu rayuwa da aka yi, wanda wannan rayuwan gashi nan da a zo ana jaye-jayen mayafi, wane ya ja kafansa ya buɗe, a'a wane ya jawo, haka dai a zo ana shan ruwa, ana kame-kame, a miƙa ma wannan, a sake ma wannan da sauransu. Saboda haka mafi sa'adar rayuwa shine waɗannan kwanakin da kuke yin rayuwa a cikinsa. Kuma wannan yana ƙunshe da makoman al'ummanmu ne gabaki ɗaya, makoman al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To wannan zai sa a duba, ɗalibi ya duba, ya duba kanshi, ya duba zaka da Allah ya bashi, ya duba lokaci da Allah ya bashi, ya duba baiwa da Allah ya mishi, ya haɓaka wannan baiwa, ya girmama wannan baiwa. Saboda Allah yana duban bawa ne ya ga bawan wani irin alaƙa yake yi da ni'iman da Allah ya masa. To alaƙanka da ni'iman da Allah ya baka shi ne yake ba da sainin na tabbatuwan ni'iman ko gushewan ni'ima. Shi ne yake ba da sainin na ƙaruwan ni'iman ko kuma tawayan ni'iman. To kusan duk ɗalibin da ya zo Azhar ya san abin da ya kawo shi. Ya rabu da gida ne, ya rabu da iyaye, ya rabu da ƴan uwa, ya rabu da dangi, ya rabu da kowa, kamar yadda malam ya faɗa. Wani ma kila bai taɓa fita daga state ɗinsu ba, amma ga shi nan ya taho Alƙahira, ya zo neman karatu. Saboda haka dole ne ya dage abin da yake neman nan ya samu, ya ba da duk daman da Allah Ubangiji ya ba shi don ya samu. Saboda idan ka juya ka koma ka kalli su magabatan da suka sacrificing, suka ba da kansu fida'an, fansa ga ilimi, fansa ga addini, fansa ga, idan ka duba za ka ga wahalan da suka sha, tafiyan ƙafa, tafiyan doki, tafiyan raƙumi, tafiyan rana, yunwa, ƙishirwa, zalunci, duka, zagi. Ita duniya haka aka halicce ta tun farko, ba ta canjawa, ba ta canjawa kwata-kwata. Duniya za ta tagayyar. Duk abin da ka gani daga duniya to innahu min wajibi wasfiha wa lazimi na'tiha, ko mustahiqi wasfiha wa wajibi na'tiha, kamanninta ne da yanayinta haka yake. Al-Imamu Ali ya fada cikin nasihansa ga ɗalibin ilmi, ya ce ala la tanalu ilma illa bi sittatin sanubika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun, ko zaka'in wa hirsin. Idan an ce illa An ɗauke shi bisa nasakin da ya biyo. Sa'umbika an majmu'iha bi bayani zaka'in wa hirsin wastibarin wa bulghatin wa irshadin wa sadin wa tul zamani. Haƙuri, kwaɗayi, guziri, samun malami wanda zai na maka irshadi, sannan kuma ɗulu zaman, dogon lokaci da za ka ɗauka kana yi. Alhamdulillah, Sheikh Zuhair, na je na ga ɗakinsa kawai gaba ɗaya ruwan littattafai da shi da Sayyidina, gaba ɗaya ruwan littattafai Sheikh Ilyas, wanda kawai alhamdulillah ana ta yi ne kawai. Shekara nawa? Malam ya ce shekarunsa 10. Malam shekarunsa nawa kuma ban sani ba. 14. In aka cire shi a cikin shekarunmu gaba ɗaya sai a ga kuma mu aina na gaba ɗaya lokacin ma muna yi nama, sai an ga gaba ɗaya sai a hankali. To alal haƙiƙa mu dage mu yi karatu, mu dage mu yi karatu, saboda kullum wata mas'uliya ce take ƙoƙari ta kama ka. Da zarar ta kama ka kuma shikenan za ta zamanto ta shagaltar da tunaninka, ta shagaltar da lokacinka ga barin karatu ɗin, ga kuma barin abin da ya zamanto za ka amfana da shi a rayuwanka. Saboda haka mun ji abin da Allah Ubangiji ya faɗa dangane da ilimi da malamai. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Na karanta cikin al-Mustatraf fi kulli fannin mustazraf wani athar da aka ce daga manzon Allah ne, shi sahabin ya ce annabi ne ya faɗa masa, kaga bai zama asar ba ko? Ya ce annabi ya ce ranar alkiyama Allah Ubangiji zai ce ina malamai suke, a tara malamai wanda suka yi karatu. Allah ya ce ban saka hasken ilimi a kirjinku dan na azabtar da ku ba, na gafarta muku zunubinku, ku tafi aljanna babu hisabi. Malamai, amma waye malami? Yaushe kai karatu? Yaya aka yi? Malami duk ya saba da abubuwan da muke gani na malanta a social media da sauransu. Mai wa'azi daban, malami daban. Kowa yana da irin nashi guduma wanda yake bayarwa. Mai wa'azin ma in ya ji tsoron Allah, shi ma yana wirasan manzon Allah ne. Malami shi ma in ya ji tsoron Allah, yana kiyaye abubuwa ne na gadon annabta duka gabaki ɗaya. Amma ainihin ba da lokaci ma ilimi da tara ilimi, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. To wannan shine, kana cikin karatun abubuwa da su ta bullo maka. Al'ahammu ikhlasi, ina son na yi ne dan Allah, amma dai iya zamantowa kana da rauni. Akwai wani maganan Abul Hamid al-Ghazali da ya ce talabna al-ilma la lillahi fa aba an yakuna illa lillahi. Mu kila mun yi ne ba dan Allah ba, mun yi ne dan mu zama malamai ko dan mu samu irin abin da ake samu na jahi da sauransu, amma kuma Allah ya ƙi yarda sai ya zamanto don Allah. To kawai wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Duk raunin da kake da shi da arakin ɗin da suke dabaibaye kafanka suke hana ka isa zuwa ga abubuwa na azaim, ka fuskanci Allah ta'ala, ka kyautata niyyanka, Allah Ubangiji zai taimake ka. Idan an ce maka irin su al-Imam Shafi'i, shekarunsu gaba ɗaya nawa ne a duniya da abubuwan da suka tara na ilmi, abin mamaki ne. Me ya gadar da shi? Tsoron Allah. Ba zama kawai aka yi ta yi kawai a yau da gobe, yau da gobe ba zai ba da wannan abin ba. Ilimi ne ya haɗu da tsoron Allah duka gaba ɗaya. In aka ce maka irin su Ibn Ata'illah Sakandari da muka ziyarci raudarsa, Irin fatahin da aka yi musu daga hadaran Ubangiji, kai ka san wannan ma baya cikin ƙuduran ɗan adam, baya cikin ƙuduran bil'adam, baya ciki. Mun je kabarin Ibn Ata'illah Sakandari, kuma sai da muka haɗu da Sheikh Khamis yake ce ai Ibn Daqiq al-Eid shi ma yana kusa da shi. Kaga ba mu je ba. Daqiq al-Eid ya ce tsallaken nan gurin da matan nan suke zaune, tsallaken Ibn Daqiq al-Eid yana gurin. To irin fatahin da Allah ya musu cikin ilimi da izinin da Allah ya ba su cikin magana da buwayarsa, abun fawqal khayal, fawqal idrak, ba ƙoƙari ba ne. Amma kuma Allah yana son ƙoƙarin. Kar ka zauna ka ce a'a tunda ba ƙoƙari ba ne ni ma dan zauna abun ya a'a. Su waɗanda Allah yake ba su kyauta matsayi matsayi ne, ko ba haka ba? Mene Ibn Ata'illah Sakandari yake cewa? Yana faɗi cikin wani ni'ima, wani hikma, yana cewa ƙarshen hikiman dai yana cewa min at-tahqiqi fi maqamatil inzal. Wannan yana da alaƙa da tahqiq a cikin maqamatil inzal. Wata hikiman da take baya na manta shatar na hikiman ne. To amma ainihin madmunin hikiman shine a cikin mutane da akwai waɗanda su wato mutane kashi uku ne. Akwai waɗanda sukan samu kyauta amma ta hanyar hal na waridi. Allah sai ya ba su wani kyauta, shi kuma sunan hal. Wal halu kama taqulu sufiya la yadum, baya da waman hali, dai zo ya tafi kaman bako, kaman taif. Haka ne? Akwai kuma abin da ba ahwal ba ne, mujahadat ne. Ƙoƙari za ka yi ta yi sai ana baka wannan kyauta. Ƙoƙari za ka yi ta yi sai ana baka wannan kyautar. Shi hal zai iya zamantowa hal, wato shi warid ne da na hal zai iya zamantowa lil intiba, zai iya zamantowa lil Wisal, kuma zai iya zamantowa lil iqbal. Kashi uku zai iya zamowa haka. Shi kuma mujahada zallan aiki ne. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah yana son ya ga ƙoƙarinka, ka tashi ka kama hanya, ka dage, ka ba da tunaninka, sai Allah ya ce wannan yana nema da gaske, don haka a buɗe masa ƙofa. Shine wa man lajja, menene kuke cewa? Man jadda wajada, wa man lajja walija. Yawa, bi jiddin la bi jaddin kullu majdin, fa hal jiddun fa hal
jiddin bila jiddin bi mujid.
Ya gashi nan dai abin da ke akwai tibaka da yawa a ciki na kamannin kalmomi din, da ƙoƙari ne, ba wai da ni dan wane ne ko ni dan wane ko ni dan wane. Saboda haka kowa ya yi iya ƙoƙarinsa, ya ba da lokacinsa, ya yi isti'ana da Allah, ya nemi yardan Allah. Allah Ubangiji idan ya yarda da mutum to shi kenan Allah zai yassare mishi ilimi, ya yassare mishi abubuwan rayuwa duka ba tare da ya sha wahala ba, ya yassare mishi. In kuma an ce mutum ba tare da ya sha wahala ba, ba ana nufin mutum ba zai sha wahala ba. Malam ya faɗa mana wahalhalu na hanya wahala ne da bayi da iyaka. Amma akwai matsayin da mutum in ya kai zai bar jin wahala, wahalan da ta zamanto masa ma ni'ima. Kamar yadda matar Fir'auna ana mata azaba, ita kuma daɗi take ji a lokacin. Tana ce najjini min fir'auna wa amalihi najjini min alqawmi zalimin. Ko ana mata azaba tana murna tana murmushi. To akwai matsayin da mutum zai kai na kusanci da Allah ta yadda jarrabawoyin rayuwa ma za su zamanto mishi kamar ɗanɗano ne mai daɗi. To dole da akwai waɗannan wahalhalu, mu dage, mu yi ƙoƙari, mu yi hadda, mu yi Duk wanda muka gana da karatu mu bi shi, mu kaskantar da kanmu, mu ba kowa ba ne, mu ba komai ba ne. Ya ishe ka ishara dai ka zo garin nan. Ka je Najeriya ka ga malami yana wani ɗan bankauransa ya ɗan haddace arba'una hadis da sauransu. Ka zo nan da ka ga mutum ya haddace sihahu sit, ko kula shi ma ba a yi. Ka je ka same shi da ɗaliban ilimi uku, huɗu, biyar.
Ba ruwan shi kuma.
Ba ruwansa kuma. Radiya bi ma qasama Allahu lahu. Ya yarda da abin da Allah Ubangiji ya kasa ya bashi. To wallahi mu yi amfani da lokacin mu qabla fautil awan, kuma lokacin zai shige yanzu yanzu, marar saha zai zo ya shige yanzu kaman shigewan girgije. Saboda haka Allah Ubangiji ya yarda da mu, Allah ya ba mu ilmi mai albarka, ai hadda sosai, musamman littattafanmu da ake ƙoƙarin a rasa littattafan, samun masu karanta littattafan ma zai wahalar. Yanzu ga sayyidi nan yana ce mu wannan jikan malam na iya na Zaria ne, wannan ma haka malam na iya Zaria sananne a duniyan ilimin zaure, wanda irinsu ina ga idan da a Misira suke aida sai an yi musu makamat mai ban mamaki.
Sosai.
Kamar yadda ake ambatan manya-manyan malamai, wallahi haka za a yi musu sunansu. Wanda zaurukan idan ka je irin karatun da ake yi, ni dai malamin da na yi karatu a gurinsa a Bauchi, karatun zaure, almajirin malam na iya na Zaria. Wallahi in ka gan su ka ce wallahi ga waliyai, wallahi ba za ka yi kafara ba. Babu su ba sabgan duniya total, sun ɗauki kansu sun ba ma Allah, Allah ya karɓa, ya biya su kuma. Inna Allah shara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Za ka je ga littattafai za a karanta wannan, a karanta abin da ya shafi ɓangaren fiqh, ɓangaren usulul fiqh, ɓangaren lugha, ɓangaren zube na fiqh da sauransu duka. Saboda haka ku dage ku haddace littattafan nan, ku dage, wanda ya haddace kuma ya ƙara, ya ƙara, kuma a yi ƙoƙari a san sirrin haddace abu. Sirrin haddace abu ba shine ka ɗauko ka yi ta biya, ka yi ta biya, ka gajiyar da kwakwalwanka. A'a, idan za ka haddace abu, zuciya ne take hadda. Shi haddan ƙwaƙwalwa sur'ana ma yadmahil. Amma abin da ka buɗe zuciyanka ka karanta shi, to duk lokacin da za ka hadarto da wannan abun zuciyanka, sunan wannan shine istihdar ko abu ne da kawai hadarto da shi da ka yi, dama akwai shi, ba tuna shi da ka yi ba. An gane ko? Yes. Shi kuma wannan yakan faru ne da safa, safa na zuciya, kyan zuciya, ibada, kyakkyawan alaƙa da Allah, rahma, jin ƙai, kaɗaita, rashin yawan surutu, rashin yawan magana, rashin da wannan ne yake faruwa, rashin yawan cin abinci, da shi ake samun safa na zuciya. In zuciya tana da safa'i kuma, irin sa ne zaka ji an ce maka Imam Shafi'i ya ɗauki littafi mai falle kaza kawai ya buɗe shi fa ya haddace ya ajiye. Zuciya ne capturing take yi kawai. Duk fejin da aka kalla kawai zuciya ta ɗauki kwafin shi ta ajiye. Saboda duniyoyin da suke cikin zuciya, bature bai isa ya riski wannan. Kwakwalwar mutum ma, ƙwaƙwalwa, folda folda da suke cikin kwakwalwar mutum sun fi miliyan. Folda wanda yake da memory masu nauyin gaske sun fi miliyan. Gaba ɗaya abin da mutum yake iya yin amfani da su, duk ƙarfin kwakwalwan shi da ƙarfin zakiran shi, kwakwalwan da ƙarfin tunanin shi, bai shige ya amfani da 5, 3 da sauransu ba, amma miliyoyi ne. To shi kuma haddan zuciya ya fi haddan tunani, ya fi haddan abin nan. Shi zuciya shine yake istihdar, shine yake tazakkur, shi kuma ƙwaƙwalwa shine yake tafakkur. Yawwa.
Saboda haka idan zuciya ya gyaru, imani ya zamo akwai da yawan ibada, to duk abin da ka kalla zuciyanka ɗaukan abin zai yi aji. Lokacin da kake so ka karanta kawai za ka kawo abin da ka ji kana yin shi. Shine da ka ji an ce wani ya sauke Qur'ani a minti 5, a minti 10, ana ta shan mamaki. Duk abu ne na safa, na kyan zuciya Allah yake lamuncewa mu wanda ya so cikin halittunsa. Saboda haka mu dage, mu ƙara dagewa, mu dage, mu ƙara dagewa, mu dage, mu ƙara dagewa. Mu haɗa duka ɓangarori guda biyu, mu yi amfani da yawan yin ibada da yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mu samu tamakkuni cikin zuciya da alaƙar mu da Allah. Har yanzu ilimi, duk wanda aka ga mutumin kirki ne, gashi nan kuna tare da Sheikh Murshid ne, kuna samun irshadi daga to ku zamanto multazimun, masu iltizam. Insha Allah za ku yi murna kuma al'umma za ta yi farin ciki da ku. Ina fatan al'umma manzon Allah ta yi farin ciki da mu. Ina roƙon Allah, Allah ya yarda da mu yardan da babu fushi a bayansa, ya mana kyauta kyautan da babu talauci a bayansa, ya sadar da mu sadar wanda babu nisantawa a bayansa, ya ɗaukaka mu ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa. Allah ya bamu daga taskansa wanda baya ƙarewa. Allah ya bamu daga ilimin shi wanda ya kewaye komai da komai. Allah Ubangiji kar ya gajiyar da mu, Allah kar ya bar mu da dabarar mu. Allah ya bamu muwafaka da dacewa da yarda da damana da taskiri cikin dukkanin abin da ke malakutu samawati wal ardi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina fatan dan a raina ina jin sai kun gaji da gani na ma. In yi ta dawowa kwanan nan zan dawo, in ƙara dawowa, in ƙara dawowa, in ƙara dawowa insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun cika ku da surutu ba mu.